Wanda ya zo zai buge shi. Aka zo aka gaya sai na Rasulullahi, manzo Allah ya ce mu je in gani. Yana zuwa, kowa na ji, sai na Rasulullahi yayi magana da raƙumin. Kowa na ji. Ya ce me aka maka? Ya ce ya Rasulullahi, tun ina ƙarami suke amfani da ni. Yanzu kuma ƙarfi na ya ƙare, ba zan iya musu aiki ba, suna so su yanka ni. Ni kuma ba na so in mutu ya Rasulullahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya raƙumin, ya fanshe shi, ya ce ka je ka ci gaba da rayuwa, saboda ai sayyidul kalki ne ya fanshe shi sallallahu alaihi wasallam. A gurin ne shugaba, muhallin shahid da nake so in iso, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tun daga saman al'arshi, sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai, ƙasa ta ɗaya har zuwa ƙasa ta bakwai, babu wata halittar da take inkarin ni annabin Allah ne sai halittu guda biyu kawai, mutum da aljani. Dan Allah kan mutum ya kasance a cikin wannan masifa.